Salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sallah wajibi ne ko farilla ne? Wanda ke kan wannan fahimta, misali, idan yayi sallah a bayan liman, sai liman ya sallame tun bai yi wannan salatin ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, shin zai yiwu ya ɗauki salati mai ɗan gajere ya karanta duk da kasancewar liman ya sallame, ko kuma kawai dole ya sallame bi liman a wannan yanayin?
Abin da ya fi dacewa shine mamu ya sallama bayan liman ya yi sallama. Kar ya tsaya ya ce yana da abubuwan da bai kammala ba, zai kammala. Idan har karatun Fatiha, duk yanda kake ganin salati da muhimmancinsa, bai kai muhimmanci da wajabcin karatun Fatiha ba. Amma idan liman ya ruku'u baka kammala karatun Fatiha ba, kana karatu, za ka yi ruku'u tare da shi, to ma baluka bima dunal Fatiha. Saboda haka abin da ake buƙata biyayya ga liman. Shi liman idan yayi ya yi mana, ko idan yayi ya yi mana. Qira'atul imami lahu qira'a, salatul, duk abin da wato karatun liman shine karatunka. In dai liman yayi tashi tayi, yana matsayin kai ma kayi taka tayi. Na'am.
Assalamu alaikum. Akramakallah, kamar yadda aka yi bayani mahimmancin samun aiki ga mata da kuma irin gudunmawar da yake bayarwa a musulunce da kuma illolinsa ta wani ɓangare, kamar yadda aka yi bayani misali da asibiti, makamantan irin wannan ayyukan. Idan muka dawo ta ɗaya gefen, misali aiki da ya shafi tsaro, inda a wajen koyar da aikin akan samu cuɗanya tsakanin mata da maza wajen koyon aikin, masalan kamar aikin uniform. A wannan gaba ta ina malamai za su shigo su yi bayani yadda zai zama na cewa an yi abin bisa yadda musulunci yake so a yi? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato gaskiyan magana, wato laifi namu ne gaba ɗaya. Laifi namu ne gaba ɗaya. Ƙasanmu ƙasa ce mai mabambantan addinai da mabambantan al'adu. A kasancewan da dama daga wanda suke gaba cikin lamurra da yawa suna ba su damu ba si tanazul, compromising na abubuwa da yawa masu asali da ƙarfi a cikin addini, saboda dai wai a zauna lafiya, kada a sami damuwa. Mu mutane ne kala-kala a ƙasar nan, muka haɗu muka haɗa ƙasar nan. Ba dalilin da dole dole dan sai an zauna lafiya sai na bar usul ɗina. Ban san ko an fahimce ni ba. Ina tuna wata rana wani ɗan jarida ya yi interview da ni. Ba ina so in tada in fama tsohon ciwo ba ne. Ba ina so in fama tsohon ciwo ba ne. Da yake interview ɗin sai yana mun tambaya akan wai mu ba za mu iya haƙuri a zauna ƙasa ɗaya wasu suna zagin mana manzanmu, mu yi haƙuri mu tolerating ɗinsu? Sai na ce mashi da haka gara babu ƙasar, kowa ya kama gabansa. Sai ya amsa daga inda interview ta ƙare kenan, ya ce babbar magana. Sai ya kashe, ya gama interview ɗin. Wato abin da nake so mu gane, su a wajensu kai kana da mabadi da suna gaban waɗannan abubuwan, shi kuma a wajen shi yana ganin sauka akan waɗannan mutane ne, ƙabilu ne da misali wanda yana da addini da addini mai asali mai ƙarfi da al'adu masu ƙarfi, da kuma mutanen da ƙila wasu kuma Bature ya sa masu tufafi. Har yanzu namiji da namiji ba al'aura tsakaninsu, kai kila ma har tsakaninsu da wasu matan ma ba al'aura.
Namiji ya cakuɗa da mace ya kaza, duk ba wani illa ba ne a al'adan shi. Sai aka zo aka ce za a ɗauki sojoji, za a yi training ko ɗan sanda, amma da al'adan shi za a yi. Mu kuma don muna jin nauyi, muna jin nauyi, ba mu so, sai mu ce sai mu bari, okay, a ci gaba a haka ɗin. Yanzu ka duba ƙarfin halin wasu a ma'aikatun gwamnati wa makarantun gwamnati. Ka bar maganan makarantunsu, makarantun gwamnati har yanzu da makarantun da suke tilasta wa yara sa skirt ɗan ƙarami da barin kai a buɗe. In yarinya ba za ta yi wannan maka ga wahalan da aka sha kan a bar nurses su ɗan sa wani ɗan ƙyalle su rufe kansu. Duk yanda za a yi a sa ƙazanta cikin abu don a nisantar da musulmai, sai an yi. Mu ko musulmai mun kama hannu muna kallo. Abin da za mu yi, tun da ƙasar tamu ce duka, ko dai mu tilasta a bar musulmai su ma su yi abin da addininsu ya sharɗanta musu, ya sharɗanta musu, su ma 'yan ƙasa ne, suna da cikakken haƙƙi. Duk wannan abubuwan suna faruwa, abubuwa ne za a gansu kaman ƙarami, ka ji ana ta shari'a har an je menene Supreme Court da menene kan hijabi. Ba ƙaramin abu ne, dan yana da alaƙa da identity ne. Ba matsalan ma wai kawai rufe jikin da wannan ɗan ƙyallen ƙarami ba ne. Maganar ta wuce haka. Magana ce ta huwiyar al'umma ake so a ƙarar da ita, watan identity ɗinku ake so ta zama an wofintar da ita. To kuma ba ƙaramin haɗari ba ne, don haka dole musulmai. To amma unfortunately musulman namu da dama tarbiyyansu na wanda suka yi masa tarbiyya sun tarbiyyance su akan rashin ganin wannan a bakin komai. Wannan ba wani abu ba ne. Bambancin musulmai kamar na Nigeria da irin na irin su Pakistan, irin su Malaysia da sauransu. Kaga su suna iya ƙoƙari su dage akan wuyansu gwargwado, su tabbatar tun ana masu dariya suna kafa jami'o'i, ana masu dariya saboda in sun dage akan secular institution ɗin, an ƙi bari su practicing addinin su yanda addinin su ya koyar da su, to sai su je su tasu jami'ar, su tasu makaranta, su nasu asibitin. Tun ana masu dariya har sun zo suna competing da waɗancan ɗin yanzu. To mu muna da rauni. Gara gara ƴan uwanmu na kudu ma a nan wajen za ka yaba wa ƴan uwanmu na kudu fiye da mutanen arewa wajen ƙoƙarin su ga cewa sun samar da bada'il na musulmi wanda gwargwado za a ba su, za su samu su practicing addinin su a ciki. Mu mun fi kawai shikenan sai mu, wato su sun fi mu a wata fuska, zai yi kuma a arewan masu kuma mutanen arewa sun fi a wata fuska. Abin da nake so in ce a taƙaice, ya wajaba ga musulmi a riƙa cewa ba bambanci a nan, ba a nuna addini, ba kaza, ba maganan addini ba ne, ba maganan nuna addini ba ne. Dole in ƙasa ta mu ce gaba ɗaya, kowa na da haƙƙi. Dole a bar mutane a abin da suke mabadi ne gare su, su practicing a ko da yake wato da yawa daga jagororinmu suna iya ƙoƙari, da yawa suna iya ƙoƙari, amma iya ƙoƙarinsu bai isa ba, bai isa ba. Wato muna compromising akan unity da tabbatar Najeriya ƙasa ɗaya, muna barin abin da bai kamata mu bari ba. Ya kamata a fahimci cewa akwai wasu abubuwa da kansu ko da za a raba ƙasan ne ba mu damu ba. Za ka ji maganar da girma, amma ni fa kujerata ta addini ce. Ni ba ɗan siyasa ba ne, ba ni addini na sani, ko in ce nake koyo. Ka gane ni? Saboda haka akwai abubuwan da asalola ne a cikin addini. Kar ku bari, kar ku compromising waɗannan abubuwan. In dai za a, amma ba za mu zama kawai mu wai ana kiran mu wai shock absorbers. Shikenan komai sai dai mu mu ɗauka, mu bar al'adunmu, mu bar addininmu, mu bar ɗabi'unmu, wai dan dai a zauna tare. Yanzu ɗazu ake tura min wani bidiyo, ba zan faɗi details ɗinsa ba, amma waɗansu ne wanda sun fi kowa shiga cikin al'umma, sauran ƙabilu su zauna lafiya, su ji daɗin rayuwa a wannan ƙasan, amma sun hana musulmai zama lafiya a nasu mantikan. Musulman ko da daga cikin ƙabilansu ne, ko da daga ƙabilansu suka fito, in Mutum ya shiga musulunci, to ya gamu da dukkan tsana, ba za a bar shi ya practicing addininsa ba. To kuma wai amma dai duk da haka mu dai shock absorbers ne, mu ci gaba da absorbing. Ba illa ba ne mu zama haka, amma kar ya zama ala hisabi addininmu, kar ya zama sai mun bayar da addininmu sannan za a sami wannan. Ina fatan an fahimce ni akan wakalla. Saboda haka duk inda muka sami kanmu, mu yi duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi iyayenmu, mu tabbatar ba a tauye wa al'ummanmu haƙoƙinsu ba, a tauye masu abin da addininsu ya yi masu umarni da shi ba, saboda su sami abin da yake haƙƙi ne na kowane ɗan ƙasa. Ina fatan na amsa gwargwado. Na san akwai tahaddiyat da yawa, amma mu fa addini shine a farko a wajenmu kafin kowane abu. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na Maulana. Game da idda na mace.
Na?
Iddatul wafat na mace. Wai mace ce take aiki a wani wuri babba, kuma tana cikin manya a wurin. Sai mai gidanta ya rasu. Da mai gidanta ya rasu, sai za ta yi zaman idda kenan. To sai wani daga cikin wanda suke manya a wurin yana gaba da ita, ya matsa cewa sai ta dawo ta ci gaba da aiki. Ita kuma ta zaɓi ta gama idda sannan ta dawo. To yanzu dai halin da ake
Idda ba zai hana ta je aiki ba.
Okay.
Idda ba zai hana ta ta je aiki ba.
Na'am.
Za ta je aikin ta tana idda. Kai dai kawai ba za ta riƙa kwalliya, a irin wanka, sa turare, kwalliya da sauransu dai. Shine ihdat din. Amma in ya zama dole sai ta fita ta je aiki, za ta je aikinta.
Masha Allah, to shike.
Za ta je aikinta in ya zama dole. Amma misali, okay, ana tana cikin idda, sai aka ce ga wani foreign trip. Za a dan fita ƙasan waje, za a je wani meeting ko kaza, to kaga irin waɗannan sai ta takaitu daga su. Ina fatan ka gane. Amma abin da ya zama dole dole sai da ita, za ta je ta yi. Za ta je ta yi. Za ta je ta yi, ba wani abu. Amma ba wai yana nufin in tana idda dole kawai ta zauna cikin ɗaki wannan kwanakin iddan gaba ɗaya ba. A'a, idan da dalili, kamar misali, to in ta zama misali sai ita za a je ta nemo abinci fa. Misali, sai ita za ta je ta aiki ta samo abincin da za ta ci da ita da 'ya'yanta. Za ta fita ta je ta nemo abinci misali ko? Don haka shi ma wannan ai nemo abinci ne, tunda aiki ne da za a biya ta akan shi. Don haka babu wani abu, za ta iya zuwa, illa dai akan hudud ɗin da shari'a ta aje na shiganta da sauransu.
Masha Allah.
Na'am.
Assalamu alaikum. Allah malam, ina tambaya ne.
Na'am.
Mahaifi ne sai ya kasance yana da fili guda biyu.
Ban ji ba fa.
Mahaifi ne ya kasance yana da fili guda biyu. Sai ya ɗauki ɗaya ya ce mutum biyu su gina. Ɗayan shi ma mutum biyu su gina. To sai ya kasance halin rayuwa, ɗaya daga cikin filin sai ya sai da shi.
Shi wa sayar, mahaifin?
Eh.
Bayan ya riga ba su?
Eh.
To.
To kuma yanzu Allah ya mai rasuwa. To sai maganar ɗaya yanzu za a haɗa a raba ne ko su wanda aka ba za su wadata da shi, shikenan ya wadata.
Na gane. To su ba su gina ba kenan su ma. Kai tunda ba su gina ba shikenan sai a haɗa a raba. Ya zama ba a sami hiyaza ba kenan. Ko? Sai a haɗa a raba. Kuma wannan ɗaukan da ya sayar ɗin ya nuna ba mallakawa ba ne, ba kyauta ne, irin kawai ya ba su ne in sun sami hali sa gina. Ko? To bayan ka Malam Mustapha ma ina son.
Assalamu alaikum.
Akramakallah.
Akramakallah.
Na.
To mu so da yawa maganan haji da muka karanta. Yanzu Qur'ani ta ba da umarni, wannan umarnin na abu ne kamar fazkuru.
Ban ji ba.
Qur'ani da yake ba da umarni yake cewa fazkuru inda al-mash'ar al-haram. Yawanci mu kaga wayansu ba musamman inda mash'ar al-haram din yake ba. Shi ne wani kullum abin yana dan daure mun kai.
Wazkuru inda al-mash'ar al-haram.
Na'am.
Al-mash'ar al-haram ba gana har an yi masallaci ma a wajen ba, daga gefen Mina wajen da aka yi tashan jirgin ƙasan nan. Haka ne, to ai ya kamata sai mutum ya tambayi dalil ɗinsa, jagoransa, sai ya riƙa nuna masa kowane abu ga wajen da ake nufi.
Kuma dai amfani a kasance cikin zikiri ko da yaushe kenan.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na'am.
Maulana, magana akan biyayya ma shugaba, kamar yadda ka yi bayani ɗazun ɗin nan, akwai wasu shugabannin kamar yanzu yadda zamani ya nuna wajen aikin hajjin, za a ga siyasa ce ta shugabantar da su, kuma ba su da ilimin abun, ba su san ma ya ma ayyukan suke ba. Kawai za su yi 'yan bin kamar misalin masu karatun zaure da masu karatun syllabus. Za a ga mai karatun zaure ko kuma mai karatu na ainihi ya san tsarin da komi da komi, sai ga mai karatu na zamani wadda ba ma bai san yadda tsarin yake ba, kuma gashi an ce a yi ma shugaba biyayya, sai ga ana samun wannan. To idan ya kasance shugaban bai da ilimin da su wanda suke biyayya ma gare shi din, ya za su yi? Abu na biyu kuma duk a cikin maganan shugabancin, Maulana, akwai masu yanke bidiyo, sai su yanki nan, su yanki nan, sai su ce ai malami kaza ya ce kaza. Ba sa barin su ji gaba ɗaya abin da malami ya faɗa. Ina so Maulana a shawarance a ɗan yi ƙarin bayani akan biyayya ma shugabanci idan an ɗora shugaba a kai.
To amma fa dama fa biyayya ga shugabancin da ake nufi ba wai kawai ana nufin kowane ma'anan shugaba ba. Ana nufin shugaba wadda yake shugaba akan tsarin addini. To amma wannan kuma baya nufin bijirewa shugaba wanda aka shugabantar akan lamarin rayuwa. Shi ma shugaba ne. Idan aka shugabantar da mutum, amma ba za a yi mashi biyayya akan saɓan Allah ba. Misali, kaga hadisin mutumin da kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ma ya shugabantar da shi. Amma da suka je suka yi fushi, ya ce a kunna wuta su shiga in shi shugaba ne, da suka dawo mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu? Ce da sun shiga da an dinga azabtar da su a cikin wannan wutan har abadan mu'abbadan. Kaga wannan yana nufin cewa ba ala ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Saboda haka biyayya ga shugaba baya nufin a saba wa Allah subhanahu wata'ala kuma. Ko ba haka ba? Sannan kuma duk in ana maganan biyayya da sauransu, ana maganan biyayya ne akan watan shugabanci, ko ka ce al'imamatul uzma, ko ka ce a jagoranci na al'umma, shugabanci kamar shugaban ƙasa, gwamna, makamancin wannan, amirul hajji, makamantan wannan. Ko da yake wasu ma suna ganin irin wannan shugabancin na duniya ma baya ciki, amma hakika zai shiga ciki matukan ba a saba wa Allah ba, matukan biyayya ne cikin maslahar rayuwar al'umma. Ina fatan an fahimta. Shi kuma maganan biyayya ga malami, shi kuma wani abu daban ne. Ko malami ba wanda ya ce dole a bi shi ai. Za ka iya zaɓen malamin da za ka ɗauki fatawarsa. Sannan su kuma waɗannan masu yayyankewa ɗin, da su da wanda ya ji yankakken ya ɗauka, bambancin su ba yawa. Shi ma ya kamata almajirin ya zama mai sauraron magana, tsayawa ya yi ƙoƙari ya ji magana daga asalinta, ya ji magana gaba ɗayanta.
Ya daina saurin gina hukunci akan maganan da aka yanko ta. Dama wannan gaba ɗaya ba abin da za a dogara da shi bane a matsayin fatawa ko a matsayin abin da zai zama shirya ga mutum. Na'am.
Assalamu alaikum. Hakan makalla. Ina tambaya ne dangane da a ƙara warware mana wannan auren mutu'a da kamar yadda kai karatu jiya da kuma wanda ya zo ya ɗaura darasi akan yadda kai karatun, saboda warware a ɗalibai rikicin da aka samu kai a ciki.
Ani ba wani rikici, ni ban yi wani karatu na ce a auren mutu'a ba. Kwata kwata ban yi ba. So ba wani rikici. Ni kawai abin da na ce malamin shi ga yanan daga cikin ahlus sunna yake, kuma shi ya qulu bil mut'a. Ina so in ce kaman a da'iran ahlus sunna akwai malaman da suke ganin cewa mut'a kaman dai irin wancan fahimtar na waɗancan, kawai shikenan. Wato an kawai ambaci mutum ne aka faɗa abin da ya shahara da shi, amma ba yana nufin ni na ce ayi ba, ni ban ce ayi auren mut'a ba kwata kwata, ban ce haka ba. Na'am.
Assalamu alaikum. Akramakallahu, ai kaman fahimtar magabata da muke da shi akan Fahimta na magabata, ko kuma in ce kamar yadda jawabi ya gabata akan nisabin zakka.
Na?
Shin mutum zai iya ɗaukan nisabi na zakka na dirhami ya yi amfani da shi?
Da dirhami?
Eh, idan kuɗinsa bai kai.
Akramakallah, to nisabi nawa ne nisabin zakkar dirhami?
200 ne.
Nawa ne dirhami yanzu? Nisabin zakkan dirhami mai shi yanzu yana ma da kuɗin abincin wata ma? Balle ya zama mai kuɗi da zai bada zakka? Ai dirhami darajar shi ya karye ƙwarai da gaske. Me shi bana ganin kuɗinsa ma ya kai ma abin da zai riƙe shi kanshi, yana da mata ɗaya da 'ya'ya huɗu, biyar, shida, wata ɗaya ma.
Wani abin da ya sa na yi tambaya.
Balle shekara ɗaya na.
Akwai malami da na ji ya yi karatu akan wannan cewa mutane su fitar da zakka idan kuɗinsu yana da yawa a nisabin da dinari, yayin da idan ya tabbatar bai da kuɗi da yawa, kar ya ce dukiyarsa bata kai nisabin zakka na dirhami ba, zai iya fitarwa da na dinari. Wannan shine musabbabi.
Akramakallah, a'a, amma dai saboda lokaci dan Allah ka bari zan yi wannan bayanin sati mai zuwa, amma ba za a yi malamai saboda wato dirhami ba shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dirhami ya fitar da zakka, wato ya yi umarni da fitar da zakka da nisabin dirhami ya amfani, amma dirhami ya zo ya zama ba shi da kima, ba shi da kima. Kamar yanzu misali, ina wani abu da wani kuɗi da ake amfani da shi a ƙasar mu da wanda ake ciro su a ruwa, me sunan shi? Wuri. To yanzu misali sai mutum yana da irin wannan wurin wanda ya kai nisabin zakka misali, to amma yanzu ba ya da kima. Da yana da kima, kaddara in yanzu ba ya da kima, ban san yana da kima ko ba shi da shi ba, sai zama ba shi da kima, kila buhun shi 10 ma bai kai naira 50,000 ba misali, sai ka ce dole sai ya fitar da shi zakkan shi akan lissafin da yake yi da. Abu yana kimansa na hawa yana sauka, abin da kimansa ya tsaya yake tsaye. Wato wannan mas'ala ce tana da tafarru'at, shine mas'alan an-naqdiyya da al-thamaniyya da alqimal ainiyya. Shin kiman dirhami a cikin kansa ne, kiman dinari a cikin kansa ne, sannan kuma a zakkan zai ci gaba da bin sa ko da ma'aunin a wancan lokacin mai wannan adadin mai kuɗi ne, yanzu mai wannan adadin matalauci ne, za a ci gaba da amfani da wannan ma'aunin ko zai canza? Wannan dai duk abubuwa ne da in Allah ya raya mu Asabar muna nan, insha Allah za mu dan faɗaɗa a kansu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun.